Bari gani yau kana wahala, Allah na iya bari wahalan gobe ya zamo sauƙi. Mutane nawa suke cikin wahala jiya, yau suka zama masu arziki? Mutane nawa suke cikin arziki yau, jiya, yau arzikin ya ƙare? Allahu yuhdisu ba'da usrin maisara. Allah subhanahu wa ta'ala yana bari sauƙi ya zamo sauƙi cikin sauƙi. Sai yasa Imamu Shafi'i ya ce, "Idza alqa zamanu alayka sharran," inji Imamu Shafi'i, wai idan zamani ta jefe ka da sharri, an fahimci zamani ta jefe ka da sharrin ta ko me ka kama bai yiwuwa, in ka bi nan babu, in ka
To ɗan jarida, na ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaga takobi. Ga waɗanda ban sani ba shine wannan takobi da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaga na yaƙar azzalumai ne a cikin jihar Kano waɗanda suka hana ruwa gudu. Haka muke so daman injin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗau zafi domin samun damar tankaɗe da rairaya na cin kutumar uban duk wani wanda ice jihar Kano ba za a zauna lafiya ba. Ko da jami'i ne kai, ko ɗan siyasa, ko ɗan kasuwa, kai ko da talaka ne, duk wanda ice ba za a zauna lafiya a jihar Kano ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun baka dama ka ci kutumar ubansa. Wannan shine. Yanzu in banda ɗan mahaukaciya, wane ne zai zo in rushe gidaje har 5,000 baka ba su ko sisi ba? Kullun kiran da nake yi, ɗan jarida, shine idan za a ɗauki wani mukami a ƙasar nan a ba wani, to ai cikin kwakwalwarsa a tabbata yana da hankali ko babu. Saboda al'umma yake wakilta ba dabbobi ba. Mahaukacin ina ne, uban wa kake mulka? Kullum burin gwamnonin nan ta ya za a yi su fito da yadda za su zalunci talaka a ƙasar nan? Kullum a haka fa aka zo aka yi ambaliyan nan, ruwa ya rushe gidajen mutane, aka ɗauki kuɗaɗe aka baka, baka gina musu gidansu ba, baka ba su kuɗinsu ba, baka ba su abincin da aka bayar a ba su ba, kuma yanzu ka zo ka ce za ka rushe gida har 5,000 baka ba su ko sisi ba. To ɗan mahaukaciyar ina ne kai? Ka gaya mana kai a wanne gari ai kai gura uba. To muna kira ga wannan gwamnan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya gaggauta biyan waɗannan mutane da aka rushe gidajensu. Muddin ba a ba su ba, na rantse da Allah za mu yaƙe.